Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf za ta ɗauki lauyoyi guda 70 aiki domin inganta harkokin shari'a a jihar Kano. Tuni dai kwamitin ta jihar Kano ta kafa kwamitin tantancewa ƙarƙashin babban sakatare kuma babban mai gabatar da kara na gwamnati na ma'aikatar shari'a a jihar Kano, Barista Mustapha Nuruddin Muhammad, wadda tuni aikin kwamitin ya kankama. Da yayin da yake jawabi a taron da ya jagoranta a wannan rana, Barista Mustapha ya ce wannan shine karo na farko da gwamnatin Kano za ta ɗauki lauyoyi 70 aiki lokaci guda. Ya ce tun a shekarar 2017 lokacin tsohuwar gwamnati ta gabata ta ɗauki lauyoyi guda 20 aiki, ba kara ɗauka ba sai yanzu. A nasu ɓangaren, masu ɗauko wa gwamnan Kano rahoto na musamman a ma'aikatan shari'a, Amir Abdullahi Kima da Mahmud Mahmud, sun bayyana cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya ja hankalin kwamitin kan kauracewa alfarma ko sanayya, inda ya hore su da tabbatar da cewa an ɗauki lauyoyin bisa cancanta domin inganta harkokin shari'a a faɗin jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. A ƙarshe baristan ya ce kuma gwamnan ya ce za a ci gaba da ɗaukan ma'aikata har sai an tabbatar da wadatar lauyoyin gwamnati a ma'aikatan shari'a ta jihar Kano.